الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Wannan littafi da za mu fara shi yau, nawa ga watan addini? Eh? 19 ga watan nawa? 6, shekara 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan 12, shekara ta 2025. Yadda za mu fara farkon littafin nan lafiya, Allah isa mu ga ƙarshensa lafiya. Manufar da take cikinsa shine girmama annabi. A ji cewa ba daga bakinmu ba ne, magabata ma sun yi, kuma hasali a irin abubuwan da suka faɗa akan manzan Allah, mu har yanzu ba mu faɗi rabin abin da suka faɗa ba. Hasali ma kullum sai dai mu kwaikwaita su, sai dai mu kwaikwaita su. Amma abin da yake kirazansu da abin da suke faɗa, to mu ba mu ba. Muna roƙon Allah, Allah ya taimaka mana. Daga ciki akwai ƙoƙarin fahimtar abubuwa da ake gaya wa manzan Allah. A yi ƙoƙari abubuwan da ake gaya wa annabi a gani ya yi daidai da wannan zamanin. Wani ya buɗi baki yana magana fitsari a tsaye, wani ya buɗi baki ya ce iyayen annabi ga inda suke ba aljanna ba, wani ya buɗi baki ya yi magana kwarkwata. Duka ana faɗa kuma a jingina su jingina shi daga manzan Allah, kuma su ce wannan girmamawa ce. To fatanmu Allah ya fahimtar da mu girman annabi. Duk da ba za mu iya gane ta gaba ɗaya ba, a cikin karatun nan za mu fahimci yaya annabi yake. Shin zai yiwu a gane shi? Zai yiwu a ga Malam Yusufin da Bahani ya yi littafi mai suna Ɗaibatul Garra, baituka 1000 ne a ciki, saboda Hadaratul Muhammadi ya ƙare wannan baituka 1000. Abin da ke faɗa cewa nurukal kulli walwara a jaza'u ya nabiyyan min jundihil anbiya ruhu hadhal wujudi anta walaulaka ladamat fi gaibi hal ashiya'u muntaha al fadl fil awalim jama'an fawqahu min kamalikal ibtida'u. Sai mu tsaya nan, yau muka fara, amma dai baiti 3 yayi kaɗan. In so samu ne sati mai zuwa baiti 10 10 za mu dinga, ko kuma a'a yadda ya samu. Malam ya ce nurukal kulli, nurukal kullu ya Rasulallahi, dukkan komai haskenka ne, komai da ka gani hasken manzan Allah ne. Walwara talikai kuwa a jaza'u yanki ne daga hasken manzan Allah. To wane ne za ka ɗaga ba hasken annabi ba? Ya nabiyan, ya kai wannan annabi mai cikakkiyar daraja, mai ƙura maleji a matsayi a gurin Allah. Al'anbiya'u, dukkan annabawa, min jundihi, suna daga cikin rundunarsa.
Allah Maɗaukaki yana cewa laqad akhazna misaqan nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikimatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minanna bihi wa latansuranna qala aqarartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqararna qala fashhadu wa ana ma'akum min shahidin. Allah na cewa cikin Alƙur'ani dukkan annabawa duk wanda za a bashi stamp a ce je kaka kira, sai an gaya masa wannan take, sai a ce da shi ya Musa ko ya Isa ko ya Nuhu ko ya Ibrahimu ko ya Ludu, duka annabawa ba wanda Allah bai yi haka da shi ba. Ya ce idan na baka annabta, na baka littafi, ka je ka kirayi mutane, daga bayan na baka sai na turo, sun ja'akum rasulun, sai na turo wani babban manzo musaddiqul lima ma'akum, abin da yake hannunku yana gasgata shi, a cikin littafinsa akwai gasgata abin da kuka zo da shi. Za ku yi imani da shi? Lallai ku yi imani da shi. Da ya zo wannan littafin naku da na baku ya yi expire, ya tashi daga aiki, nasa shine abin yi, binsa shine daidai, ƙin binsa to za a shiga masifa da bala'i a gurina. Wannan kalmomi da wa Allah yake da annabawa, ba karan kaɗa miya wanda bai san ma ina yake ba. Annabawa Allah yake gaya musu, idan babban annabi ya zo, shin za ku ajiye littafinku ku bi shi, ku taimake shi, ku girmama shi, ku zama rundunarsa? Eh, ya Ubangiji, mun yadda za mu. Ce to ku shaida, ni ma ina cikin masu shaidar ga yadda muka yi da ku. Har yanzu baka gano girman nasa ba? An fahimta ko? Mala ya ƙara cewa a baiti na biyu, ya ce ruwa hazal wujudi anta ya Rasulallahi, kai ne fa ran dukkan wata samuwa. In dai sunanta samuwa, to ya Rasulallahi kai ne ranta. Walaulaka, da ba dan kai ba, ladamat fi gabi hal ashiya'u, da komai da komai ta dawwama a babunta, ba a santa ba. Ko menene ka gan shi a duniya albarkacinka ne, sababinka ne ya Rasulullahi. An ji muntahal fadlu fil awalimi jama'an fawqahu min kamali kabtida'u. Ya Rasulullahi, muntahal fadlu, wato tikewar falala, fil awalimi jam'an, a baki ɗayan halitta, duk wani daraja da duk wani matsayi a ɗauko ƙure maleji. Idan za a yi magana a ce daraja, waɗanda suka fi kowa daraja a halittar Allah su waye? Annabawa. Idan ka ɗauko annabawa gaba ɗaya, wane ne wanda ya fi kowa a cikin annabawa? Ka ce Annabi Ibrahim. Idan ka ɗauko Annabi Ibrahim, duk halitta banda annabi, duk halitta a ƙasan Annabi Ibrahim take, har annabawan. An ji? To idan ka ɗauko Annabi Ibrahim, muntahal fadlu, tikewar Annabi Ibrahim, an gama kai shi duk abin da za a kai shi, daidai da misalin ƙwayar zarra ba za a iya daɗa mar wani abu ba. An kiyaye? Ya kai makura kenan, babu wani abu da za a iya masa, ko menene an gama da shi, an bashi. Sai malam ya ce fauqahu min kamali kaftida'u, ya Rasulullah kai daga nan ka fara.
Har yanzu ba a gane ba, ba a gane ba. Da halitta, da halitta sai muka ɗau wace a halitta wace ce makura, sai aka ce Annabi Ibrahim. To Annabi Ibrahim Allah ya fifita shi, ya yi masa daraja, ya ba shi kaza, ya ba shi annabta, ya fifita shi, yana daga cikin wato annabin da annabawa suka fito ƙarshe ma manzo Allah sallama in kana lissafin nasabar annabi sai ka taɓa Annabi Ibrahim. Haka ne ko? Saboda haka duk annabawa da za su haɗa Annabi Ibrahim ya zo duk sai sun rusu namar. Ana ji? Amma nama annabin su ma annaba mu ma namu ne. Dan amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na, har zuwa ƙarshen aya. Duk annabawa duka namu ne, muna girmama su, masu daraja ne, masu mutunci ne, ƙura maleji ne. In ka ce annabi, babu wani annabi ƙarami, duka manya ne, masu matuƙar daraja, masu ƙura maleji, masu biyayya ga Ubangiji, waɗanda maganar saɓan Allah babu ita a jikin annabawa, saboda ma'asumai ne, Allah ya kare su, ba za su yi saɓansa ba. Ana ji ko? Ba za su saɓa wa Allah ba. To a darajar Allah ya ce wani ya fi wani. Allah ne ya gaya mana da kansa a cikin annabawan darajar wani ta fi ta wani. Gashi nan Allah na cewa Bismillahir rahmanir rahim tilkar rusul faddalna ba'dhum ala ba'din minhum man kallama Allah. Na fifita shashi akan shashi, daga ciki akwai wanda ne magana da shi, in ji wa? In ji Allah. Kenan ashe darajar daraja ce, wannan ya ɗara wannan, wannan ya ɗara wannan. To har aka zo kan wanda ya fi kowa a cikin annabawa. Malamai suna cewa a cikin annabawa babu wanda ya kai Annabi Ibrahim in ka cire manzan Allah. Da abin da Allah zai baka a daraja, an san daraja ko? Matsayi a gurinsa. To Annabi Ibrahim duk abin da Allah zai bashi ya ƙure. An gano yanzu? An bashi komai daidai da misalin ƙwayar zarra ba ƙara masa za a yi ba, an gama. An ji? To yaya annabi yake? Shi annabi daga inda waɗannan suka tsaya halittar, to shi daga nan ya fara. Yadda ba za ka iya gano matsayin Annabi Ibrahim ƙarshe a gurin Allah ba, an gane, haka ba za ka iya gano matsayin annabi ta inda ya fara ba, ballantana ka gano ƙarshe. Shi ko maza Allah daidai da sakan ƙara mara ake, ƙara mara ake, ƙara mara ake, ƙara mara ake, kuma har yanzu ba a daina ba, ko ba za a daina ba. Gaya mun wani halitta ko mala'ika ko aljani ko mutum wanda zai ce ya san annabi ba shi. To alkhairi ne Allah ya zaɓe ka ya jefa ma ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙidaya ka cikin masu ganin girman annabi. Abin da yake jefa mutane cikin ga halaka, kowa ya ce sai ya gane. Ta yaya za ka gane? Ai ba a ƙera shi ƙirar da za ka gane shi ba. Ba ainihin a daraja, in ka ji ana gane gejin daraja, ai tana da iyaka ne, shi kuma tasa ba ta da iyaka. In ka ce tana da iyaka, gaya mana iyakar. An fahimta ko? To alhamdulillah, wannan shine littafi na Ɗaibatul Garra. Yau gashi mun yi baiti uku. Duk ranar Laraba insha Allahu za mu ci gaba da yi a hankali, ba don komai ba saboda mutane a dinga gane wato matsayin manzan Allah. Mun daina faɗa, mun daina faɗar wani abu, za mu dinga faɗar abin da bayan Allah na baya suka faɗa. Wataƙil jin wannan abin da yake kake kai, in ka ji wani abu mummuna akan annabi ba za ka saurara ba. Akwai abubuwa wanda suke a cikin Alƙur'ani wanda Allah ya faɗa, wani ka gane, wani kuma za ka iya ganewa ba.
Akwai abin da Annabi ya faɗa, wani abin zaka gane, wani har duniya ta tashi ba mai ganewa wallahi, sai dai kawai mutum ya ta yawansa ya gama. Abin da ake nema ga Annabi, duk abin da za a zo a faɗa, irin abin da sai na Abubakar ya faɗa lokacin da Annabi ya dawo daga Isra'i, aka je aka same shi, aka ce, "Ka ji abin da ya faɗa mutumin naka yau? Ka ji abin da ya faɗa?" Ya ce, "Me ya faɗa?" Ya ce wai ya yi Isra'i, ya yi mi'iraji a wancan da a daren nan, kuma har ya dawo. Sai ya ce shi ya gaya ma? Ya ce shi ya faɗa mun. Ya ce to abin da ya faɗa, in ya faɗi sama da haka, wallahi na yadda. To haka ake son halitta gaba ɗaya ta yi wa Annabi. An fahimta ko? Duk abin da za a faɗa wa Annabi, in dai ba tawaya ba ne gare shi, an fahimta ko? In dai ba tawaya aka yi ba, in dai wani abu ne wanda za a faɗa, wallahi ba a faɗa ba ma, ba a faɗa ba ma. An fahimta ko? Muna roƙon Allah sirrin da yake ciki, Allah ka haɗa mu da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma ina son da Allah a yi ƙoƙari, wanda bai da shi ya yi ƙoƙari.